ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وإن السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis. Yau muna nawa ga wata? Duka ban riƙe ba. 21, 21 ga watan 10, hijira 1444, wanda yau ɗin watan kuɗi nawa yake yau? Yau 11. To 11 ga watan 5 shekara ta 2023, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci na Juma'a na Abu Dharr al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun littafi da muke na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, sakamakon wannan karatu muka samu wata gaba muka ce za mu ɗan yi tsokaci ko akan haɗarin Yahudawa. Idan mun gama sai mu ɗora a karatunmu, saboda idan an gama wannan tsokacin da an yi wata magana a can kasa abin da ake nufi. Mun gane wannan ko? To Allah cikin ikonsa mun ɗan yi karatu haka dai, ko ka ce mun ɗan buɗe, sai kuma muka tafi azumi na watan Ramadan ko? Malam ya raba littafin ne protocol protocol. Marubucin wannan littafi mutumin ƙasar Tunusiya ne ta yanzu, wanda akwai bayanai da wanda ya tarjama, domin asalin littafin magana ce ta su Yahudawan, amma shi malamin tarjamawa ya yi. Inda za a samu wani ya yi ƙoƙari shi ma ya tarjama mana da Hausa. A ƙwarai kuwa, wajen neman abinci bai bari a yi wannan. Ina ka fito abinci, ina za ka abinci. To Allah ya ɗora mu kan daidai. Wannan protocol na farko mun ji bayanin da shi jagoran Yahudawan yake yi, cewa za su tsaya su kalli duniya, su karanta me? Su kalli duniya, su karanta duniya, su ga ta inda za su bullo wa duniya. Wannan magana tashi darasi ne da ya kamata musulmi ya ɗauka. Kafiri wanda ba musulmi ba ya ce maka zai tsaya ya kalli duniya, ya fahimci duniya, ya ga ta inda zai bullo wa duniya don ya mallake ta, don ya mallake ta, ta zama a hannunsa, kowa ya zama bawansa. Kun gane magana? Yau da za a tambaye ka, don Allah wannan manufa tashi bata ci haƙa bai cimma ruwa ba? Akwai wanda ba bawansu ba? Yau an waye gari Yahudawa sun hana mu musulunci. Yau da za ka ce a fito a shari'ar musulunci, kafin kafiri ya faɗa da kai, musulmi zai fara faɗa da kai. Kuna so ku kawo mana tashin hankali. Wai shari'ar Allah ce tashin hankali. Wai shi bai san cewa tuntuni a cikin tashin hankali yake ba. Wanda baya bin tsarin Ubangiji da ya halicce shi, wanda numfashinka yake hannunsa baka biyan kokobo, Allah da ganinka yake hannunsa baka biyan kokobo, Allah da jinka yake hannunsa baka biyan kokobo, Allah ta'ala da ya halitta maka na'urar da ke tace abinci, ya halitta maka abinci, ya kafa ma ƙasa, ya kafa ma sama, ya kafa maka, ba abin da Allah bai maka ba. Shi kuma wanda kake tsoron ba abin da ya maka. Iya ƙololuwa abin da kafirai za su yi mana a duniya shine su kashe mu. Haka ne? To shi Allah bai iya kashe mu? Bai iyawa? Haka ma ya ce yajibu an yulahaza, dole a tsaya a lura anna zawi lalatattu cikin mutane, waɗanda suke da mummunar ɗabi'a cikin mutane, su ne aktharu adadan, su suka fi yawa min zawi ɗaba'i'in nabila, fiye da wanda ke da halin ƙwarai. Gano wannan yana daga cikin fahimtar duniya. Ana ganewa? Ka gane cewa duniya mutanen banza sun fi mutanen kirki yawa. Wanda bai gane haka ba kuma bai yadda da haka ba zai cutatu.
Domin ko Alƙur'ani ya tabbatar da wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Ko wuri da yawa Allah ta'ala ya yi bayani cewa da dama daga cikin mutane fanɗararru ne. Wannan bayani ne ba wai ko da shi da ya yi ba, haka yake nassin Ƙur'ani. Rashin gane haka matsala ce gare mu. Bai yiwuwa kafiri ya iya gane haka, musulmi wanda yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ya gaza gane haka. To Allah ya gyara zukatan. Wannan gaba mu lura da ita. Ya ce ka kalli duniya za ka gano anna zawi taba'i alfasidati minan nasi aktharu adadan min zawi taba'i nabila. Wayanda suke lalatattu sun fi wayanda suke masu kirki yawa. An gane magana? Maciya amana sun fi masu amana yawa. Bayani nashi da muka ji yana daga cikin gabar da muka ɗauka. Yanzu ana maka magana cewa marasa amana a duniya sun fi masu amana yawa. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? A cikin musulmi ma kawai. Eh? Akwai wani wanda ya mun aiki a satin nan, wallahi ni kaina kunya na ji na ƙyale shi. Wallahi jama'a, masu sana'ar hannu ni dai ban san wanda ya kai su cuta ba. A ni na sha gaya muku ai in karatu ya biyo kanka baka jin daɗi, musamman samu dalili. Masu sana'ar hannu ban san wanda ya kai su cuta ba. Shi yasa a sana'ar hannu idan aka samu mai amana sai ka ga warwason shi ake yi. Yanzu misali tela, a cikin tela 100 ba a samun biyu mai alkawari. A tela 100 ba guda biyu mai alkawari. Za ga tela ustazu da gemu da nisfu sak amma makaryaci. Tela da gemu da ɗangalallen wando amma makaryaci. Abun bakin ciki ne wannan. Wani ya ce maka gani a mota ina kusa da kai ina maganinka. Gaba ɗaya baya garin, bai kusa da kai amma ya ce yana ganinka. Muna ganewa? Masu sana'a hannu. Na tafi wurin wanda yake gyaran esin mota. Yadda suke ganowa kana da gas, akwai wanda za su buɗe da an gan shi an san kana da shi. Da ya buɗe ya lura cewa akwai gas ɗin a mota. To kuma ya riga ya buga min lissafi. Abinda ake saidawa 2,000 ya ce 4,000 yake. 4,000 yake kuma guda biyu yake buƙata. Ba 8,000 kenan ba? A ciki ya sa a kawo masa ɗaya akwai ɗaya gwangwani. Ɗaya akwai ɗaya gwangwani, babu empty gwangwani. Duka ina zaune ina kallo. Aka ciro mai ruwan a ciki, aka zuba ruwan, aka haɗa ɗauke-ɗauke mai gwangwanin. Ɗaya fa ya sa ma ce wannan shine na biyu da na sa. Muna ganewa? Wai wannan al'umma ce za a ce Allah ya sa ya ga annabi ya ce amin. Kuma wallahi musulmi ne. Musulmi, musulmi kuma a biya shi kuɗin gyara. Wannan kai ka dai san baka cikin wanda annabi zai alfahari da kai. Kai ma ka san kar ma ka zo wajen. Baka ciki. To irin waɗannan matsalolin namu, malam ban san wadda ma wato zan magana akai ba. Bai kai ina ga wata biyu ba, kai ina ga za a kai wata biyu. Mai gyaran famfo ya zo, nawa za a yi gyara kaza, ya ce 5,000. Bai fara aikin ba na ɗau 5,000 ɗin na bashi. Ba a sake ganin shi ba sai daga baya ɗan kawo wasu abubuwa kamar zai gyara. Ƙarshe wani mai gyaran na nemo na sake biyan shi, aka sake sabo aka biya shi ya gyaran bai ba. Aka ga wannan misalai ne da ya faru da kai, kuma ƙila nan kowa zai magana shi ma zai kawo irin wannan. Kuma duka waɗannan mutanen da aka yi mu'amalan nan da su kowa musulmi ne. Ana ganewa? Kowa musulmi ne. Ya za a yi? Haka mai gyaran wuta. Ƙwarai kuwa akwai wanda na sa ya sanya man security light. Aka kira na aka ce security light ɗin ba ta yi. A siyo security light ɗin nawa ake saidawa, nawa ne kuɗin gyara, gashi security light ɗin ba ta yi. Jama'a muna ganewa? Wasu irin al'umma ne mu. Sai aka ce an gano duniya mutanen banza sun fi mutanen kirki yawa. Gaskiya aka faɗa ko ƙarya aka yi? Muna ganewa? To yayin da ka gane haka, meye mataki na gaba? Meye mataki na gaba?
Wanda ya zauna ya wannan kallon, ina son ku kalli wa'annan gabobin domin a kansu za mu gina abin da za mu gina. Wannan mulkin da kuka ga ana mana, Bahaushe ce ba banza ba an bigi mai biri da rani, haka ne ko? Ya ce ba banza ba, ya san bashi ne ya biya barnan me barnan da ya yi lokacin me. To mu je. Ai wannan magana kuna fahimtar ta ai. Don haka yake cewa fa khairun nata'ij fi hukumil alam, abin da yafi bada ma'ana in ana so a tafiyar da duniya, in ji wannan ba Yahude, ya ce ma yuntaza'u bil unufi wal irhab, ƙasar da ka karɓa da ƙarfin tsiya, mutanen da suke mutanen banza, wato in za ka mulki mutanen banza sai da ƙarfin tsiya da nuna musu gwamnati da taka wuyansu. Labil munaqashatil akademiya, waɗannan irin mutane ba wanda za ka zauna da su bisa teburi ba ne a fito da natija ta amfani. Ana ganewa? Ba ka zama da su bisa teburi a fito da wani abin da zai amfani, ba zai yiwu ba. Da haka ka nuna masu ƙarfi, wato yana gwada mu sauran mutane haka ne kawai maganinmu, a nuna mana ba mu isa ba. Jama'a kuna fahimta? Da ka kawo limamai 10 si wa'azi akan gidan karuwai, gara ka aiko soja guda ɗaya da bulala. Ko ba ku gane ba? Soja ɗaya da bulala sai ya fi ma amfani fiye da limami 10. Za su yi ta wa'azi, su yi ta wa'azi, su yi ta wa'azi. Akwai abin da El Rufa'i ya yi a Kaduna, gwamna El Rufa'i. Wani gida ne aka buɗe, gidan bala'i. Tsirara ake rawa da daddare, maza da mata. Kwana ake yi, kuma gidan na yankin kafirai ne. Kai malam, gwamna El Rufa'i namijin duniya ne. Ina baƙin cikin El Rufa'i ya bar kujerar gwamnan Kaduna. Ina gaya muku, ina hango abin da nake hangowa. Ba shawara, ba 'yan majalisa, ba bin doka, ya tattake doka, ya aika gobe ce na so ga filin gidan, filin wurin. Wala haka aka yi, sai filin wurin, banda wanda aka samu aka kama, aka riko, aka zo da shi masu yin abun. Kana da wani malamin da zai wa'azi ya haka? Wani malami zai iya? Eh? Shikenan labarin nan da muke labarin kenan, takardar wurin an ƙwace. Gwamnati kenan ai. Ba ki san kuɗi sai mulki. Ko ba haka suke cewa ba? Gwamnati an gama. Wallahi El Rufa'i da kuke ganin sa namijin duniya ne. E kuma irinsa ne ya dace da mulki. Amma da yake mun aka tashi sai an nemo, kamar yadda wani ya ce mu cikinmu sai a kawo tunkiya. Ina ga abin nan ne ko Dr. Ahmad dan gidan Sheikh Gumi shi ya faɗi wannan magana, kuma gaskiya ya faɗa. Idan aka ba arewa mulki sai a nemo tunkiya wanda ko cizo mutum bai iya yi. Su can in za a ba ya ba zaki. Ko ba haka ba? Kai yanzu Allah ya taimake mu El Rufa'in nan ya zama shugaban ƙasa, ai mu ma za mu gyara halinmu. Dan zai casa ka wallahi, ci mutuncinka. Shi kuma mulki sai da haka, mulki sai da haka. Yanzu wani lokaci unguwan nan ba sai ta gagare ka shigowa ba, wasu mutane sun yi fakin akan hanya. Wallahi jama'a, yana daga cikin abin da har gobe yana mun daɗi da ne makarantar soja. A ce soja ne mai hukunci. Ni zan baka sakandirinmu, ka ga yaro da uniform lokacin karatu, kai da wuya, sai dai idan break aka yi. Ka ga yaro ɗalibi da uniform yana yawo a filin makaranta, a wannan labari kake yi, ba zai yiwu ba. Kuma duk mutumin da ka gani da kayan gida malami ne mai koyarwa, da ka ga soja da uniform horo yake yi. A horar da mai koyo, a horar da wanda yake koyarwa. Nan ba wurin wasa ba ne. Yau in aka ce min ga akwati guda biyu a dangwala mulkin soja ko na farin kaya, wallahi mulkin soja zan dangwala muwa. Ban hana kai ra'ayinka ba, amma ni zan dangwala wa mulkin soja. Kuma in dawo in yi zaune, na san ni ma ba zan ji da daɗi ba, sai na kiyaye bakina. Ko ba haka ba? Amma mulkin soja zan dangwala mawa. A ce min ga akwati biyu, 'yan ƙasa kowa ya zaɓi abin da yake so, mulkin soja ko mulkin farin kaya, zan dangwala wa mulkin soja.
Kai kuma ka dangwala wa farin kaya a ci gaba da irin wannan tsarin. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka yake cewa abinda aka kwata da ƙarfi labil munaqashatil akademiyya. To dai yayi bayanai wanda cewa kaɗan ne cikin mutane wanda ba sa iya sarayar da buƙatar wasu don cimma buƙatarsu. Ana ganewa? Kaɗan ne daga cikin mutane wanda ba su iya sarayar da buƙatar wasu don cimma buƙatarsu. Wannan ni ne ban samu hausar da za ku gane ba. Ana ganewa? Ba ni da wata Hausa da zan yadda za ku gane. Wato mutum ɗaya ne ake iya samu idan abu biyu ya haɗu, buƙatar shi da buƙatar al'ummar shi, zai gabatar da buƙatar al'ummar shi akan tashi. Mutum nawa ne ke yaka? Sai cewa ma an dara, wato sun kai matuƙar yin kaɗan masu irin wannan halin. Yau ya muke? Eh? Saboda Allah, idan aka fara kawo maka ba ɓarna ba, ɓarnoni da aka yi a kowace gwamnati, biki kawai za a yi a ɓalla wasu, a ɓantalar da wasu miliyoyi, ko ba haka ba? A ce za a yi wani biki a kashe wasu biliyoyi, ga kuma wasu garuruwa ana nunowa ba su da koda rijiyar burtsatse, kuma ba nesa suke ba, a Najeriya suke. Wannan bukin me ya amfaninsa? Eh? Ba za a iya dakatar da shi ba. Mu ma a addini muna irin wannan rashin daidan. In kuma an faɗa a ce an zage mu, ko a je a kashe kuɗi kan abin da bai da wani amfani, a ƙyale da awa a gefe guda. Yadda wancan masu mulkin suke ɓanna, mu ma haka muke yi. Allah ya gyara zukatanmu. To wannan shine darasin baya, ina jin kun tuno shi yanzu ko? To sai sabon darasi. Yace ma za ka bahal wuhushil muftarisa allati nusammiha an-nas anil iftirasi. Dabbobin daji masu cizo, menene abin da ya danne su ya hana su cizo? Kun gane wannan yaran? Yanzu wani yana tunanin zaki ko? Wani yana tunanin damusa. Mu ne dabbobin dajin a maganarsa. Kuna ganewa? Yana nufin mu ne dabbobin dajin masu cizo. Me ya hana mu cizon da muke? Tsoron Allah? A ƙarfin tsiya. Kun gane magana shi kuwa? Yare ne yake magana da shi. Waɗannan mutanen duniya marasa hankali masu cizo, wace hanya muka bi muka danne su? Yanzu a tambaye ka, tsoron Allah yake hana mutane saɓo ko tsoron doka? A cikin mutum 100, mutum nawa ne tsoron Allah yake hana shi ɓarna? A 100. Sauran tsoron menene? Eh? Tsoron doka. Ɗan Najeriya da bai saba bin doka ba, ko ba haka ba? Malam, da ka tsallaka Saudiya sai ka ga ɗan Najeriya zama mumini. A filin jirgi yana bin ƙa'idoji, yana bin dokoki, a ce zauna ya zauna. A nan kuma ya shiga layi, ya tadda mutane suna layi mai ya ja zagayo ta gabansu. Ba haka muke ba? A can ka je ka yi, za a saurare ka. Jama'a kuna fahimtar wannan? Duk wannan hali namu na rashin kyautawa, idan muka je inda ake bin doka za a ga muna bin doka. Shi yasa ake nuno senate president ko sanata a wata ƙasa a jirgi a tsaye. Ya zo jirgin ƙasa bai samu wuri ba, ya tsaya tsaye. Idan Najeriya ne jirgin zai tashi, zai tsaya tsaye? Bai samu seat ba, gashi a tsaye a wata ƙasa. Amma a Najeriya ba, idan aka san zai zo ma, ana iya daina saida wa mutane tiket. Ni na bi jirgin ƙasa na Kaduna zuwa Abuja, a ƙi saida wa mutane tiket kuma mu tafi Kaduna da wasu seat empty. Wani ya riga ya saya ko ya biya ko ya magana, shi bai zo ba ko ba ɗora wasu ba. Kuma haka za a tafi. Wannan abin da ka ji ana faɗa, mu tsaya mu mai fahimta mai kyau, mu ji abin da ya faɗa.
Ya ce ma za ka ba wuhushil muftarisa allati nusammiha nas, waɗanda muke kira mutane, dabbobin dawa masu cizo da muke kiransu wai mutane, wani abu ne ya danne su ya hana su cizon da suke yi? Imani, eh, ƙarfi. Sai ce wa ma za hakama hatta al'ana, wa ma za hakama hatta al'an, izuwa yanzu menene dokar da ta natsar da mutane? Izuwa yanzu wace doka ce dokar da ta natsar da mutane? Ana ganewa? Izuwa yanzu ƙala Allahu, a'a, hukunci. Izuwa yanzu dai za a kai lokacin da mutane za su yi imani, amma ba yanzu ba ne tukun. A dai ci gaba da wazi. Yake cewa laqad khada'u fi tur al-awwal min al-hayat al-ijtima'iyya lil quwwati al-washiyyah al-amya. A dai zamanin farko mutane sun biyu a zamanin farko zuwa ga ƙarfi, makawan ƙarfi da baya gani. Makawan me? Ƙarfi da baya gani. Idan ba haka ba, lokacin sarki Kisra da lokacin abin nan Farisawa da abin nan, duk kun san tarihin. Ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarki Kisra, ai mamaki yayi, domin ya san shugaban Larabawa ma bai isa ya rubuta masa wasiƙa ba. Shugaban Larabawa gaba ɗaya bai isa ya rubuta wa Kisra wasiƙa ba, saboda yadda Kisra ya danna Larabawa. Mataimakinsa da yake Yaman, ko shi shugaban Larabawa bai isa ya rubuta masa wasiƙa ba. Amma yau abin mamaki, ba wai shugaban Larabawan ba, ga wani mutum daga cikin Larabawan ya rubuto masa wasiƙa, kuma wasiƙa a cikinta ba yana ja masa kunne. Ai abin sai ba shi mai mamaki, yanzu har an samu wanda zai iya masa haka. Shi yasa da ya zo aka ba shi wasiƙa mai yi ya yayyaga. Annabi bai yi dogon magana ba sai ce mazzaƙallahu mulkahu, yanda ya yayyaga Allah ya yayyaga mulkinsa. Ko ba haka ba? Iyakacinta kenan. Kafin ya kai ga mutuwa sai ya aiko wa mataimakinsa Bazana wanda yake Yaman, ya ce an samu wani mutum daga ƙasar Larabawa, ga abin da ya turo mana, ani ba'ath min ƙibalika rajulaini jaladaini. Bai isa mu tura mai runduna ba, ka aika mazaje guda biyu cikin sojojinka, maza biyu kacal masu ƙarfi, su zo min da shi nan yanzu. Nan take mataimakinsa da yake Yaman ya karɓi wannan umarnin, aka tura wasu ƙarta guda biyu wai su je su zo da manzan Allah. Yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Zamani ya canja, Allah ya canja zamani. Wa'annan ƙatta suka taho yughizani saira, suna cin tafiya, suna cin tafiya, ba inda suka tsaya sai Madina. Suka yi tambaya cewa akwai wani mutum kaza kaza kaza, wani ana ce masa Muhammadu, ka san shi? Ya ce aiko na san shi, yana can ya ba. Nan take suka juya fuska, da Makka suka nufa, suka nufi Madina. Wannan da aka tambaya ya falfala gida cikin farin ciki yana cewa kai jama'a qurru ainan, ku kwantar da hankalinku, faqad tasadda Kisra li Muhammadin. Ba Muhammad ya ishe ku ba, to yanzu ya tsokano Kisra, ya tsokano wanda ya fi ƙarfinsa. Ku kwantar da hankali. Yana jin daɗi cewa za a gama da yanzu faɗan shi ya koma international, da da su yake faɗan, ya koma international. Haka ta ba haka. Wannan ƙatta suna zuwa gaban manzo sallallahu alaihi wasallama, suka ce ya kai wannan kiran da suka yi ba mutunci ba girmamawa. Mu nan 'yan saƙo ne daga sarkin sarakuna Kisra, shi ya rubuto wasiƙa zuwa ga shugabanmu Bazana, ya ce mu zo a zo da kai. Yaya za ka tafi cikin sauƙin rai ta yadda za mu roƙa a sauƙaƙa maka? Ka dai riga ka shiga uku, za mu roƙa a sauƙaƙa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu ku je ku huta, kai su masauki.
Ba komi, in dai tafiya ku je ku huta. Suka je suka huta, gari ya waye suka dawo. Hal a adatta nafsaka lil mudi ma'ana ila liqa'i Kisra, ka shirya kanka mu tafi? Annabi ya ce musu ai Kisra ya mutu. Faqad qatalahu, Allah ya kashe Kisra. Sallata alaihi ibnahu Shirawaihi, Allah ya yi amfani da ɗansa Shirawaihi ya kashe ubansa. Wannan ya kalli wannan wala kai ka sa abin da kake faɗa ko sarki Kisra fa sarkin sarakuna ya ce ya tafi lahira, yanzu ba shi ba ne, ba labarinsa. Ba haka aka yi ba? Wannan magana da kake faɗa fa idan fa ba gaskiya ba ce al'amarinka ba. Ya ce ku je ku gaya wa mai gidanku a Yaman, don Yaman tana kusa da Madina kenan, tana kusa da wannan ƙasar Saudiya. Suka je suka gaya mai, ya ce in dai abin da ya faɗa gaskiya ne to na tabbatar addininsa na gaskiya ne, don ba da za a yi labari ya fito daga headquarter bai zo min nan bai tsallaka mishi, bai da wannan hanyar. Ba a daɗe ba sai ga saƙo daga Shirawaihi, ya ce amma ba'atu, bayan wannan shimfiɗa ina sanar da kai cewa duk wanda ke ƙarƙashin ka mutanenmu ka karɓa min ɗa'a daga wurinsa, laƙad qataltu Kisra, na kashe babana Kisra, yanzu ni ne sabon sarki. Kuma ban kashe shi ba sai cin mutuncin mutanenmu, na ga ya kamata a hamɓarar da shi sai na mai juyin mulki. Yanzu don Allah akwai abin da ya fi a ce mutum ɗansa ya mai juyin mulki kuma ya kashe shi, ɗansa da ya haifa. Me nake so in kawo mana nan? Wannan abin da Larabawa suke yi na biyayya, ba abin da yasa suke biyayya sai bala'in ƙarfi da azabtarwa. Ba shine abin da ya faru ba, ƙarfin tsiya. Ka je ka duba zamanin da aka yi gwamnatocin soja, yadda mutane suke biyayya ga gwamnati. Me yasa? Ƙarfin tsiya. Kafin a haife mu wasu shekaru ana ba mu labari, wai da haka kawai za a ɗebi mutane a kai su gonar sarki su yi noma. Yanzu kamar wannan dattijo baba shi zai iya mana wannan bayani. A ɗebi mutane a kai su gonar sarki su yi noma. Yanzu sarkin wallahi sai a zagai a zagi uban ubansa. Haka ne ko ba haka ba? A yanzu babu wani sarki da zai buɗe wa mutane ido, ko sarkin wace jiha yake, ya ce a je gonarsa ya noma. Yanzu ka isa a ce ana noma a gonar sarkin Katsina ko sarkin Kano baka je ba, kai ka isa? Waɗannan dattijai za su ga don sun tadda haka. Amma yanzu ba kai ka zo ka tadda daɗi ne kawai. Iyayenmu sun biya kuɗin haraji. Idan ba a biya mutum wani ma dalilin barowar shi gida harajin ne ba iya biya ba sai ya baro gida ya tafi duniya. Wannan ba karfa karfa ba ne? Menene dalilin da ya sa Aminu Kano ya yi farin jini? Saboda faɗa da wannan zaluncin. Ba shi ne ba? Wani labarin ban iya ba ku shi don ban san shi ba, amma ina son ku kusanci sauran dattijai da suka rage da rayuwa su gaya maku inda aka baro da inda ake yanzu. Za ka gane cikin aljanna kake yanzu akan wulaƙancin da aka yi wa iyayenmu da kakanninmu. To kaji an ga dama a ɗebo dawakin sarki a sa a gonar wane. Eh? Dawakin sarki a zuba a gonar wane, wai kiwo za su. Kuma a gama je ya godiya, ya gode da aka zubo masa dawakin sarki suka yi kiwo a gonarsa. Duk wannan abun ba a yi ba. Gaba ɗaya wannan magana da nake ta shekara 100. Eh? Ba ta shekara 100 ba. Ashe wannan magana da yake faɗa cewa mutane fa sun biyu ne ga ƙarfin gwamnati, ba wai ga wa'azi ba. An fahimci magana shi? Abin da ya sa mutane suka biyu kenan. Menene doka? Ya ce wa malƙanunu fil haƙiƙa illa hadhihi alquwa. Ba fa wani abu ba ne doka face ƙarfi. Ko sai na yi magana shi ma kan wannan. Ba wani abu ba ne doka face ƙarfi. Wanda yake da ƙarfi in ya sa doka sai a bi. Ba ku taɓa ganin rusau ba?
Eh? Da ƙa'ida in an maka shaida a gidanka aka sa maka jan fenti, ana nufin baka yi gini bisa ƙa'ida ba, ka yi me? Ka cire shi. Idan za a yi rusa ya ke yi? Ana rusa gidanka ka isa ka je gurin? Menene a wurin? Eh? 'Yan sanda, sojoji, wane ne, wane, ba haka suke yi ba. Sai an gama zubar da gidan sai su bar wurin. Ko ka je me za ka yi? Ginawa za ka yi? Malam, idan aka ce gwamnati, to babu wanda yake gaban gwamnati sai dai Allah. Gwamnati ba wasa ba ne. Shi yasa duk mutanen da suka yi sakaci gwamnati ta kubce a hannunsu ta koma hannun wasu, to gara wanda ya kai kanshi kasuwa ya sayar da su, za su ga wulakanci. Gwamnati ta kubce a hannunsu ta fada hannun wasu. Ku je ku tambayi mutanen Kamaru. Ku tambayi mutanen Kamaru. Musulmi ke mulki a Kamaru, suka yi sakaci, har ne ya lallabo ya karɓa, tunda shi yana da uwayen gida da malaman addini da yake sauraron shawararsu. Yau ya kai a keken guragu yake, amma shi yake mulkin har yanzu. Kuma in ya gama nan, in za a shekara 100 da wuya musulmi ya ƙara mulki a ƙasar, saboda ba su bari ma musulmi ya kai ga wani mukami mai amfani da zai iya yin motsi a ƙasar. Kuma haka aka so a maida Najeriya lokacin Obasanjo, haka aka so a maida Najeriya lokacin Jonathan. Sa'a ne ba a samu ba, amma in ana gwada sa'a yau da gobe wata ran za a samu. Eh? To ku tashi ku yi aiki, wa qul i'malu. In ka tsaya a masallaci ina yadda ka san ka tsaya a masallaci kana addu'a abinci ba zai zo ba, to can gefe ma in baka tashi kayi aiki ba, abin ba za ka same da kake so. An gane magana? Ya ce ba wani abu ba ne ƙarfi face, ba wani abu ba ne doka face wannan ƙarfin wanda muke gani. Ita ce wato kuwa almuqni'a fahasb. Za a yi amfani da ƙarfi kawai a gamsar da kai. Eh. Har yanzu in kai ni ban san irin wato lokaci sai ya rasa bayanin da zan wa mutane. Ƙasar Isra'ila tana kewaye da ƙasashen musulmi. Misira mutum miliyan 90, Jordan, Syria, wane ne wane ne, gaba ɗaya Yahudawan Isra'ila da sojoji da mutanen gari ba su wuce miliyan 6 ba. Ba su wuce mutum ƙwara miliyan 6 ba. Amma musulman nan miliyan 90 suna kallo ana wa 'yan uwansu a la ilaha illallah, ana musu ruwan bama bamai. Yanzu haka da muke magana da ku ana rikici a Falastinu. A satin nan an yi ruwan bama bamai an kashe mutane. Me yasa musulmin nan ba za su iya shigan ma 'yan uwansu ba? Idan suka yi tari, Amerika za ta taso, Ingila za ta taso, Rasha za ta taso, China za ta taso, India za ta taso, wannan za su taso. Ai sai ka tambaya, wai ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta ganin abin da ake yi a Falasɗinu? Ba ta gani? Sai a tashi da 'yan takardu wai an je a kai ƙara. To za mu kai ƙara a Majalisar Duwali, Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai a ce to muna sauraron ka, kawo kokenka, ina sakatare, rubuta ƙyar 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 ƙyar, me aka yi ma? To rana kaza an kashe mutum kaza, to mun ji, rubuta rana kaza. Haba mala. Abu ɗaya ne waɗanda suka yi maganin waɗannan mutanen, irin su Tariq ibn Aziz, irin su Umar ɗan Khattabi, ya ce ba na so ku dawo da labarin kujerar Kisra, a dawo min da labari cewa mulkin Kisra ya wuce kenan, ba zai dawo ba. Sai da aka hankaɗa wannan kujerar. Mulkin Kaisar ban so in sake jin labarinsa, shi ma sai da aka hankaɗe shi. Shi arne yare ɗaya yake ji, ka fi ƙarfinsa. Arne yare ɗaya kawai yake ji, kuma arnan gabas da arnan yamma da arnan kudu da arnan arewa duka arne arne ne. Annabi ya ce alkufuru. Wannan magana ba a jin daɗinta, ni ko daɗinta nake ji, ai kowa ya sani. Jama'a muna fahimta? Musulmai da suke Myanmar ba musulmai ba ne? Ƙasa ɗaya Al'umma ɗaya laifinsu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk wanda yake musulmi a Myanmar, ƙasar ba a ɗaukar shi soja, ba a bari ya yi firamare, ba a bari ya sakandare, ba a ɗaukar shi soja, ba a ɗaukar shi aikin gwamnati. Duk wani abin da ya shafi amfanin gwamnati ba zai samu ba. A haka ma ba a ƙyale sa, ana bin sa ana kashewa. Ina Majalisar Ɗinkin Duniya? Malam, ka gaya wa kanka gaskiya, yanzu duniya ta koma hannun kafirai. Zamanin mazaje irin su Khalid ibn Walid, Saifullahi al-Maslul, duniya na hannun musulmi. Zamanin Umar ɗan Khattabi, duniya na hannun musulmi. Zamanin Uthman na Affan, duniya na hannun musulmi. Lokacin Banu Umayya, lokacin Banu Abbas, duniya na hannun musulmi. Domin musulmin wancan lokacin mazaje ne, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Amma yanzu fa zamani ne na zukuru. Eh, abin da muke ciki kenan yanzu. Allah ya sa mu gyara. Kun gane maganar jama'a? Ya ce ba wani abu ba ne doka face wannan ƙarfin, ka fi ƙarfin mutum kawai. Wanda ya fi ƙarfi kawai shine doka. Don Allah kuma ya ake? Eh? Wa ake jin maganarsa a duniya? Bari mu je. Yake cewa ko? Ya ce wa hadha ya ta'adda bina ila taqriri. Wannan zai kai mu zuwa ga wani sakamako, anna qanuna tabi'a, doka da take tafiyar da duniya shine alhaqqu yakmanu fil quwwa. Dokar da ke tafiyar da duniya ita ce alhaqqu yakmanu fil quwwa. Wannan jumla ku haddace, alhaqqu yakmanu fil quwwa, gwargwadon ƙarfinka gwargwadon gaskiyarka. Ko ba ku gane ba? Gwargwadon ƙarfin kuɗinka gwargwadon gaskiyarka, gwargwadon ƙarfin sojanka gwargwadon gaskiyanka. Waye za ka ji an ce an je kotu ya kada gwamnati? Eh? Menene ya faru kwanan baya? Aka kai abin nan, 'yan taratsi suka kai gwamnati kotu, aka yanke hukunci cewa sun kada gwamnati, don haka ana ba gwamnati doka a je a yi kaza a yi kaza. Ko magana an sake yi abin da kotun ta ce a yi ba a yi ba. Ba a yi ba, an gama. Kun fahimci matsalar? Domin alhaƙu ya kamanu fil quwwa. Yanzu kai ka isa ka kai wani sarki ƙara a wancan shekarun ka ci nasara, za ma wajen wa za ka kai shi? Eh? Waɗannan sarakunan da kaga Allah ya wulaƙanta su, wallahi sun wulaƙanta mutane, ko ba su suke ba iyayen sun yi. Ku tambayi masu shekaru, sun wulaƙanta mutane, sun ci mutuncin mutane. Hatta wannan bokon da ya zo ba a san zai yi amfani ba, sai aka ɗabi 'ya'yan bayi aka zuba saboda mugunta, sai abin ya juye sai ya zama alheri. Waɗanda suka zama 'yan boko na ɗaya suka fara karɓar ƙasar nan, ka je ka duba za ga ba 'ya'yan kowa ba ne. Gara zubi na biyu su ne 'ya'yan wasu, amma zubi na farko ba 'ya'yan wasu ba ne, an tura su ne don mugunta, sai abin ya juye ya zama mai, ya zama alheri. Yake cewa innal hurriyata siyasiyya laysat haqiqa. Don Allah mu ji wannan magana. Wato ‘yanci na siyasa ba gaskiya ba ne. Ana cewa kowa yana da ‘yanci, ba haka ake faɗa ba? Ya ce ba gaskiya ba ne. Da ni na faɗi wannan magana sai wani ya ja. Magana kowa yana da ‘yanci ba ta taso ba. Innal hurriyata siyasiya laysat haqiqa, ya ce bal fikra, tunani ne ake jefa wa mutane su yi imani da cewa suna da ‘yanci. Yanzu nan muna da ‘yanci? Eh? Da aka tashi raba Abuja an raba da mu? Ka nuna min inda gwamnati ta yanka don talakawa. Yanzu radda aka tashi rushe garkin nan akwai mai ya hana rushe ta? Wallahi duk wani zuwa kotu wannan ba shi ya hana, Allah bai kawo lokaci ba kuma Allah ya tsare. An gane ai? Allah bai kawo lokaci ba kuma Allah ya tsare. Ku riƙe wannan karatun.
Allah bai kawo lokaci ba kuma Allah ya tsare. Amma magana cewa wai ai a kotu mun kada su an hana dan ba a yi kaza ba, ina jin baka da labarin gwamnati. Eh? Za a kai radda ranka ma kake so ka kwata. Ba kana magana yanci ba? Wa kake gaya wa kana da yanci? Yanzu yadda ake raba kuɗinmu a kashe da shawara wa ake yi? Da kana da yanci da ba shawarce ka ba? Eh? Sai a yi fati da kuɗinka kuma ba a yi. Eh? Ga ka kwance a asibiti ba ka da maganin 50,000, amma ana fati da kuɗinka. Ga 'ya'yanku a gida ba karatu, amma ana watsa kuɗi a can a banza. Duk wanda zai gaya maka cewa wai a siyasa kana da 'yanci, yana yaudarar ka ne. Jama'a, ku daina yaudaruwa da wannan yaudara. Bari rewa mana da wata magana. Ba kwanan nan aka yi siyasa ba? Eh? Na taɓa yin wannan magana, na ce a baya Nuhu Ribadu ya tsaya takara a matsayinsa na musulmi. Haka ne? Mataimakinsa musulmi. Ko kallonsu ba mu yi ba. Mu masu wa'azi, ko kallonsu ba mu yi ba. Muka zaɓi Buhari tare da fasto. Wannan an yi ko ba a yi ba? Amma wannan karan sai aka ce maka musulun musulun. Shi Nuhu Ribadu kufurin kufurin ne ko ya win? Wato a siyasa ka gane cewa yaudara rukuni ce a siyasa. Kawai ka san kalmar da za ka yi amfani da ita ka yaudari mutane su baka ƙuri'a kawai. Ka gina 'ya'yanka da matanka, ka shiga gidan gwamnati da matarka siririya ta zama tumemiya. Duk wannan shine kai ma ka yi jawur ka ji daɗi, ka wala ka tara kuɗi. Akwai wani wanda aka kai shi EFCC yau ana tuhumar shi. Sadda aka kawo shi minista, yadda zai ci abinci ma a gidansa matsala ne. Abincin gidansa ya fara gagarar shi, kuma haka ta bayyana. Amma yanzu ana tuhumar shi da naira miliyan 22,000. Miliyan 22,000 shine biliyan 22 ke. Kuna gane magana? Wannan fa wata ɓangare ne ta ɓalle kafin wani ɓangare ya sake mai. Kun san abin da ya sa ma har ta tonu? Da ya raba da wasu mutane daidai, ya yi raban daidai da wasu, da baka jin magana. Don wannan ƙaramin maɓannaci ne wanda aka bashi suɗi. Akwai mai gidansa da ya riƙe wurin shekaru, ina labarin shi? Wannan suɗi aka bashi. In ka riga ka ɗan yaga ka jefa ma waɗancan, ba ma mai kiran ka bari a tambaye ka. Ko kuna ganewa? Aka zo aka ce musulun musulun, aka ce musulmi ya fi me? Ya fi kafiri. Kuma duk mun yarda da wannan. Duk da cewa sauran 'yan takarar guda biyu su ma musulmai ne, amma suna da mataimaka kafirai. Yanzu an zo shugabancin majalisa, musulmai suka fi yawa a majalisar Najeriya, a Senate da Reps. Amma yau an samu maƙiya Allah 'yan arewa, maƙiya Allah sun ce a ɗauko Akpabio a bashi shugaban majalisa. Yanzu ma an riga an yanke hukunci a APC haka za a yi. APC ta yanke hukunci, sannan manyan ko ka ce wawayen arewa wannan abin da suka yarda da shi kenan. Yanzu inda aka fi cin zaɓe shine arewa maso yamma, nan ne sabon shugaban ƙasa ya fi cin zaɓe. Ina ya kamata a saka mawa a ba su shugaban majalisa? Sai aka ɗauko mutanen da ko ƙuri'a 500,000 ba su ba da ba. Kun san abin da wani ya ba da hujja? Wai ba zai yiwu a ce shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi, sannan kuma shugaban majalisa musulmi. Ah, cewa aka yi majority carries the vote. Ƙirga ƙuri'a ake yi, wanda ya fi ƙuri'a kawai ya zama. Kai kana gada sun fi mu ƙuri'a, za su ba mu? Yanzu abin da ake so a yi mana, kuma tambayar da nake wa mutane, akwai wanda na tambaye shi ya mun shiru. Bari ku ban tambaye ku. Menene amfanin mataimakin shugaban ƙasa? Ka san amfanin sifiya taya? Idan ba ta ɓaci, yanzu misali da shugaban ƙasa Buhari ya samu lafiya, Osinbajo bai koma tarihi ba? Ko jinsa kana yi? Wa yake mulki? Idan shugaban ƙasar nan ya take lafiya lau, mataimakin nan da aka ba mu albashi da allowance kawai zai karɓa. Amma Senate President a demokaradiyya Ya wuce ka ce mashi ba kowa ba ne, don shine mai ƙarfi na biyu bayan shugaban ƙasa. Gara a karɓa mataimakin shugaban ƙasa a ba mu sanar president. Amma da yake demokaradiyyar ma mun jahilce ta, demokaradiyyar ma jahilanta ne, mun jahilce ta. Wannan fa shine wanda zai riƙa tsara mana dokoki a ƙasa. Majalisar dokoki ake magana, duk dokar da suka tsara ta lazimce mu. Wannan wurin wasa ne? Wuri ne da za ka ba arne? To yanzu an yanke arne za a ba kujerar kyauta, kyauta. Malam ala wadaran naka ya lalace. Ina maganar musulunci yanzu? Ai muka ce ranar gori ma bata kama ba tukun. Yawwa, mu ba mu ne ya kamata mai magana ba. Waɗanda suka ce a yi kishin Islama, ranar kishin Islama ta zo, ku zo ku hana wannan illa da za a yi mana. Yan musulun musulun, mu ba mu musulun musulun ba, kuma har gobe muna kan aƙidanmu. Namu za mu zaɓa ɗan yankinmu mai sallah. Ko gobe aka yi haka za mu sake yi. Ba za mu, wannan shine fahimtar mu, kuma ba mu ɓoye fahimtar mu. Yawwa, kuma mu a yi siyasa a kada mu, gobe ma za mu sake hitowa. Bai dame mu ba. Mutanen mu har yanzu tunaninsu yayi wani wuri. A bashi majalisar ku ga cin mutuncin da za a yi mana. Lokacin Bukola Saraki bai hana Buhari motsi ba, in banda mutane da mantuwa, dan uwan shi ne musulmi, amma da yake tafiyar ba ɗaya ba ana takun saƙa, ya hana shi motsi. Sanatoci guda uku a Kaduna suka shaƙe gwamna suka hana shi motsi, sai da ya zo ya kawar da su kafin ya fara aiki. Ya kamata mutum ya riƙa sanin wai demokaradiyyar nan ma mun santa ko kawai yin ta muke. Ya kamata don Allah ka je ka tambayi lauya me ake nufi da Senate President, me ake nufi da Vice President. Don Allah ka je ka tambaya. Wannan wulaƙanta mu ne, kura da shan bugu, gardi da amsan me. Yanzu yankin Inyamurai da yankin South South da ba su zaɓe mu ba saboda bambancin addini, ya kamata ko kallon su mu yi, ko kallon su ya kamata a yi. Amma mutanenmu da yake suna da munafurci da son burgewa, wai ai bai kamata a ce ba a ba su komi ba, sai ka zo ka faɗi su mai suka ba da wajen kafa gwamnati. Yanzu inda la ƙaddarar lahu Peter Obi ya ci zaɓe sun kada mu, me kace ganin za su ba mu? Ya? Me yasa mutanen mu hankalinsu yake yawo? Kana jin wannan maganan tun ina jin ta da wasa. Mun yi wannan magana da Malam Hassan, na ce amma ka bari in ta yi wari. Yanzu gashi an fito, wai wanda ke ba da wannan sanarwa gwamnan Kano, ko kunya baya ji, ba kishin musulunci, wai Khadimul Islam. Kuna wasa da musulunci, Allah zai kama ku. Bai da san musu, ba wani san musulunci a tare da shi, ƙarya ake. Wai Khadimul Islam. Ku je ku ɗauki arne gingime man mukami ku ba shi kyauta, kyauta, ya illata ku. Shugaban majalisar zartarwa ku ɗauka ku ba arne saboda ba ku da hankali, saboda ba ku da hankali. Allah ji kan Gumi. Abinda Gumi ba zai taɓa yarda da shi ba kenan. Duk abinda za a yi zai ce ku je ku tabbatar naku ne a ina, a wurin. Duk waɗannan mutanen masu cin amana karantarwar malami. Kuma mu komun ustazancin ka za mu gaya maka, in dai ka san ka goyi bayan a yi musulun musulun don kishin musulunci, to ka fito gashi yau za a danna musulunci. Ka fito ka yi magana. In dai ɗan kishin musulun musulun ne kai da gaske, gashi za a cuci musulunci, ka fito ka yi magana, ka fito ka yi magana. In ko kuka bari a tafi a haka, wai in an yi haka sai a ba musulmi mataimaki. La ilaha illallah, mataimaki. Wato wai mutanenmu mutum ya yarda a bashi mukami yana karɓar kuɗi kawai, ana cutar addininsa da al'ummarsa ba ruwan shi. To wannan dai na bar kowa da shi, ya je ya duba ya gama yake ciki. Ai zaɓe ya kai a ƙasar nan, ita ma majalisa bai kamata a ce ai musu naɗi ba, a bari a yi zaɓe. Sanata 109 su zaɓi wanda suke so.
Ko ba haka ba? Kuma mu muna cikin wanda muke kira ga Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan Zamfara da yake neman kujerar, kada ya janye. Abdulaziz Yari ya tsaya a buga, kada wani ya zare mai idanu. Kuma musulmai in ci ne su zaɓi nasu, kuma ɗan yankinsu. Gara nawa ɗan uwana ya cuce ni da wani can bugagge ya zo cuce ni. Gara nawa ya ƙware ni. Mu fa akan musuluncin nan ba abin da za ka kawo mana. Magana ce guda ɗaya, kowa ya santa. Shi yasa in ka san mutanen nan, to za ka san yadda za ka taka su. Magana ta gaskiya shine ba za mu ja baki mu yi shiru ba za a cuci al'ummarmu. Dama wannan shi yasa muka yi magana da can. Mun ga za a cuci al'ummarmu. Amma wani abin in ka yi magana, ka yi magana ba a gane ba, sai ka yi haƙuri. Za a zo lokacin da za a ce ka aiko wani ka gaya mana, sai dai ba fata muke ba. Amma za a ce aiko ka gaya mana. Za a zo wannan lokacin. Yanzu wannan shi da aka kama ana tatso shi, wanda aka ba shi suɗin kwano, ina ga ministan wuta ne ko? Ko ba gaba? Yau ina na ji suna magana shi, wanda idan shekara 2 yayi ko? Ina wancan da aka fara ba gurin ya ce an gama aikin Mambila, sai a nemo shi a ji kuɗin aiki na suke. Ko ba haka ba? Shi ne aula a kawo shi, ba wannan ba, a fara kawo wancan sai wannan. Wallahi jama'a, yadda kuke tsammanin al'amari ya wuce haka, ya wuce haka. Kuma ku koma ku riƙa bibiya wajen ɗaukar soja, wajen ɗaukar 'yan sanda, wajen ɗaukar kaza, wajen ɗaukar kaza, za ku ga ya ake raban daidai ake. Su suna ma da kunya, sun ma santa, sun ma santa. Wannan abin da ake jin muna faɗi, al'ummar mu ce a gabanmu. Kuma daga ciki alhamdulillah ɗaya daga cikin waɗanda aka zaɓa shi ma ya yi wannan magana, Kawu Sumaila. Kawu Sumaila bayan kasancewarsa ya ci sanata wannan karan, to kuma dama almajiri ne kuma mai wa'azi ne, gwargwado irin nashi ilimi. To ko shi ya yi wannan magana. Kuma alhamdulillah an samu wani sanata ɗan wase da wasu dai sanatoci suka ce su ba su yadda ba wani mutum ya zo ya naɗa musu shugaban majalisa, domin su ma zaɓaɓɓu ne masu yanci, a ba su su zo su buga. Ana ganewa ai. Haka kawai a naɗa muku mutum. Yanzu kai in zaɓe za a yi, ko wani Akpabio ko ƙanshin kujerar zai ji. Wai me namu a cikin tafiyar? Wanda kuke ganin nakun bari dai ta bayyana, bari ya amsha abun a hannun shi ya zauna kujerar ya ji ɗuminta, bari tukuna. Za ka gane naka, ka gane wanda ba naka ba. Za ka gane naka. Wata kalma da aka yi mai ban tsoro ce, 'yan arewa ban muku alkawarin zan buɗe muku boda ba. Daga cikin kamfen ban faɗi haka ba. To tunda naka ya tsuke maka, dan wani ya tsuke maka akwai bakin ciki. Ai kashe naka ne ka gina gidan wasu. Ba haka aka yi mana ba? Akwai abin da sai ka je da kuɗinka fa za ka sai kaya a ƙi saida maka. Wato in baka san gari ba saurari daka. An ƙware mu sosai. Boda wasu a buɗe tamu a rufe, yunwa ta kashe mu. Duk an yi wannan. Dama abin da muke nema al'umma mu ta samu me? Ta samu sauƙi. Ai wani da ya ƙure ni na ce wannan abin da kake gani sai ma addu'a. Yadda ake tafiya Allah ya sa ka ci gaba da tafiya a yadda kake, nima in ci gaba da tafiya a yadda nake har ƙarshen wannan. A da ce to ka gani kai ke shan wahala da kai ke shan wahala. Mutane ana ƙoƙarin al'umma fitar da ita daga wani yanayi. Da yawa nakan tambayi mutane, ka san demokaradiyya ko baka santa ba? Idan aka samu adawa abin jama'a na samun sauƙi. Wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a. Amma aka samu tafiya ɗaya ce sai su haɗa kai ko su cuce ku, ba ku jin komi. Ka je ka duba kuɗin Najeriya kaso 34% wannan majalisa yake zuwa. Ka je ka duba. Ƙaramar magana ake yi. Don haka mu ba mu yarda da kafiri ba a matsayin shugaban majalisa. Wannan ita ce matsayinmu. Mu ba mu yarda da kafiri ba, kuma a wurinmu ba adalci ba ne, domin a demokaradiyya majority carries the vote.
A ƙa'idar demokaradiyya yawa take la'akari. A je majalisa a buga zaɓe, in sun fi mu yawa su shugabancin majalisa, in mun fi su yawa mai shugabancin majalisa. Majalisa zartarwa daban, majalisar dokoki daban, ɓangaren gurbin shari'a daban. Ko ba haka ba? Gurbin shari'a daban, gurbin zartarwa daban, executive. Wannan shi ma legislative shi ma daban. Murhure guda uku, kowane aikinsa daban. Duk inda aka fi ƙarfinka sai an cuce ka. A duk inda aka sha ƙarfinka sai an cuce ka. Inda ana samun mutanen da ya dace su yi magana, ko magana ma za mu yi, amma dai ana cutar mu, shi yasa muka ce ana cutar mu. Kuma in kana tsammanin za mu daina magana, ba za mu daina magana ba. Allah muke roƙo ya ƙwace mu daga hannun duk wani azzalumi. Eh, ka zo ka fake mana da musulunci jiya, yau kuma ka ce a ja musulunci baya kuma mu ƙyale ka. A'a, Allah ka ba mu mafita. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.